Wato dama an ce maganin biri karen maguzawa. Wata matashiya 'yar jihar Neja ta yi wa Jamilu almajirin Dr. Idris kaca-kaca da shi da irin su mai gemu a maƙogwaro da waɗanda suka fito suka dinga a cikin malaman Wahabiyya Salafiya Izalan nan suka dinga mayar da zazzafar martani ga gwamnan jihar Niger, wato Malam Umar Bago, a kan maganganun da ya fito ya ce ba zai lamunci masu fitowa suna zage-zage da sunan wai suna da'awa suna wa'azi ba. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba jama'a, ba zan ja ku da dogon surutu ba, zan haɗa ku da wannan baiwar Allah yanzu a ji irin zazzafan martanin da ta mayar. Daga bisani kuma za a ji shi ma tsokacin da shahararren matashin malamin addinin Musuluncin nan, malam ɗan ɗariƙar Tijjaniya, wato Shehul Hadi, abokin Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya yi. Za a ji tsokacin da shi ma ya yi a kan duk wannan ƙadiyya da ta taso da malaman Wahabiyya suke mayar da raddi ga shi gwamnan jihar Neja a kan maganan nan da ya yi.
Ka kama kanka, ba haka Bago ya ce ba. Ba haka Bago ya ce ba. Bago cewa ya duk wani malamin da ya zauna a masallaci yake huɗuba ko kuma yake wa'azi wanda ba zai kawo zaman lafiya ba, a kama wannan malamin. To malamin shi ya fi ƙarfin shi a kama shi ne? Sannan da Bago ya yi magana ya ce masu mummunan aƙida Lakurawan nan, ashe wata kusan cewa ku ne masu mummunan aƙida Lakurawa ko? Kake zuwa kake faɗan magana cewa wai Bago bai isa ba. Kai inda ɗan Minna ne, wallahi ba za ka ma buɗe baki kai magana don ubanka zai ci wallahi. Kai inda ɗan Minna ne, ba ka ma isa ka zo ka ci za ka mai mishi da raddi ba. Wallahi ubanka zai ci. Ku haka kuke, ba ku son zaman lafiya. Ai kamar da ya faɗa ne ai. Maganar da mutum zai yi sai ku juya shi, ku karkata shi, ku koma da shi wani gefe. Shi haka ya ce. Shi haka ya ce. Ka zo kana wani magana da baki dogo haka nan kaman shantu, saboda kai ne tsinanne ɗan iska wanda wato kai ne baka da tsoro, ko ka zo kana tsaya kana ba shi ansa ko? Eh? Kuma da kake cewa wai ba za a taɓa samun zaman lafiya ba, ai dama abin da yake faɗi kenan, ku da kuke kawo rashin zaman lafiyan kenan. Kuma gashi nan ka faɗa da bakinka ka ce ba a taɓa samun zaman lafiya ba. Idan tsakanin 'yan Izala ne da ɗarika ba za a taɓa samun zaman lafiya ba, a gindin ka zai ƙare rashin zaman lafiya. Kuna da son juya ma mutane magana ne haka kawai, kuna da son juya ma mutane magana. Ai kamar da Sheikh Yahaya Masussuka ya faɗa ne, da ritaya ta riga ta tabbata. Shi yasa kuke ta magana yanzu ba ma sauraron ku. Mutane sun riga sun gane ku, an san cewa ku fitinannu ne, ba ku son zaman lafiya a rayuwanku. Yanzu duba abin da magana Bago ya yi magana nan, kai ka tashi ka ce wai ya hana wa'azi. A ina ne ya hana wa'azin yake? Hana shi, hana ku wa'azi yayi? Mutumin da yake wani da kowane malam, duk wani malamin da zai kawo fitina, hatta ba zai kawo zaman lafiya ko tsakanin Kristan da Musulmi ba, da Kristan da Musulmi ba, da ko Musulmi da Musulmi, da yake kawo faɗa, a kama wannan malamin. Kai za ka zo ka ce wai kun zo zuwa nan kuna ta magana wai ya hana. A ina ne kuka ji zance ya ce muku wai ya hana? Kun zama ƴan iska, kun zama tsinannu, kun zama masu tsufa. Maganan kuma bai tasiri fa yanzu nan fa. Mutum zai yi magana daban, sai ku juyo shi magana, sai ku juyo magana, ku ce maka wasu ya ce ya ce. Kai inda ɗan Minna ne, na rantse wallahi tallahi da ka ci ubanka ko wallahi da wannan magana da kake yi. Kar ka sake ka raina mana gwamna, bari in gaya maka, wallahi muna son gwamnan mu. Ha. Kuma da ya ce an haife, kuma da ya ce an Salatul Fati aka yi da aka yi auren uwa, auren uwarka ma zan ce ƙarya ya faɗa. Ba a yi ɗin ba ne? An yi ko ba a yi ba? Je ka tambaye ubanka, da aka yi auren uwarka ba yi salatin ba, karanta Salatul Fati ba? Ko kai ɗin nan ma da aka haife ka an karanta Salatul Fati? Ɗan shegiya kawai. Ba ku da aiki sai mabakin ciki da munafunci, ba ku son zaman lafiya zai ƙara gindinku.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan gajeren saƙo ne zuwa ga ‘yan uwa musulmi gabaki ɗaya kafatan na Najeriya. Abin da ya sa zan yi wannan bidiyo saboda wani abun mamaki da yake faruwa a cikin ƙasarmu na Najeriya. Ba za mu gushe ba, Muna sanar da 'yan uwa musulmi cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma mutunta kowa shine addini. Shine addini. Kamar yadda muka gani kwana biyu, mai girma gwamnan Neja ya yi wani jawabi wanda yake cike da hikima da kuma tsaro da samar da zaman lafiya a cikin ƙasarmu na Najeriya. Amma kash, sai ga wasu jama'a sun tsargu, sun ɗauki makamansu na faɗa da yaƙin da shi akan maganganun da yake faɗa. Gwamnan Neja, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da muke nema a Najeriya, muna ishin ruwan samun gwamnoni 'yan siyasa wanda suke da irin wannan tunani da nazari. Magana ne da ya faɗe ta wanda ba wata magana ba ce na ɗaga hankali, kash, amma ga wasu mutane sun ɗaga hankalinsu. Bari mu ji kaɗan daga cikin maganganun da gwamnan Neja ya faɗa. Sai mu
Sannan malumanmu masu zuwa suna wa'azi, masarautar da ta sa mata iyaka. Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakaninku suna ƙara masifa tsakaninku da ƙiyayya, suna wa'azi, ƙarya ne. Sun ga annabi ne? Da aka haife su Salatul Fati aka yi. Shehu Usman ɗan Fodiyo shi ne ya jaddada addinin musulunci a nan. Shehu. Za su kafarta shi. Wani takarda suka rubuta, ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin Juma'a ne a kulle shi. Ko masallacin Juma'a ne, liman ya ce wani kuma a kulle shi, a kulle shi, a kama shi, a ɗaure shi.
Jama'a, ga iya maganar da gwamnan Neja ya faɗa. Lakurawa, Lakurawa, haka ya faɗa. Masu kafirta musulmi, masu kaza, masu kaza, masu kaza, ai ba su ga manzan Allah ba su ma. Abin da suke faɗa a littafi ne watakila suka gani. Sai ce sun ga manzan Allah ne? Ai iyayensu da Salatul Fati aka haife su, aka yi musu suna. Daga ciki ya ci gaba da cewa hatta masallatai na Juma'a wanda ake assasa su da sunan raba kan al'ummar musulmi ko musulmi da Kirista, to ya ba da umarni a rufe su. Don Allah, al'ummar musulmi, mai laifin wannan magana? Mai laifin wannan magana? To amma dama aka ce ɓarawo duk inda yake, ko cikin mutum 1000 ne, sai ka gane shi. Bari mu ji abin da ɗaya daga cikin ɓarayin yake faɗa.
Na tabbatar da cikin waɗanda suka zaɓe ka, wallahi akwai ahlus sunna. Kamar tana alfarmar da kai, abin da ya kamata ka fara fito ka ce kana shelar da iya ɗan Tijjaniya kake nema, masu salatul fati, baka buƙatar masu salatin manzon Allah. In ka faɗa ka san shi ka sallame mu gaba ɗaya. Yanzu sai mu zo mu huɗu mu bayani, sai mu ce mun gode wa Allah, kuma ka gwada ka ga karama ta. Fito ka yi wannan maganar da take kunshe da ɓangaranci da cin mutunci, har da zagi, har da alwashin ɗaure malamai, har da jefa musu ɗabi'ar haɗa husuma. Yana da bai dace.
Jama'a, kun ji bayani. Mun sha gaya muku cewa mutanen nan su ne Lakurawa, su ne 'yan Boko Haram. Ba za mu ce duka ba, saboda mutane da yawa in mun yi bidiyo sai su ce muna tare da ku, amma sai kuna mana kuɗin goro. To ga abin da yaranku ko kuma mu ce mutanenku maluma da sunan maluma abin da suke faɗa. Yau ga abin da wannan yake faɗa. An yi magana da Lakurawa, shi ya tashi ya ce da su ake. To kaga kenan dama da su ɗin da Lakurawan uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Wallahi, Najeriya, 'yan siyasa, ku farga. Idan ba ku yi dokoki a jihohinku, Kuka hana kafurta al'umman musulmi. Kafurtawa fa ba wai hadisi ne ko aya, a'a. Kawai ka tsuguna wa babanka a ce kafiri, ka sha la haula wala quwwata a ce ma kafiri, ka gaida babanka a tsugune a ce ma kafiri, ka rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ko wani abu a ce ma kafiri. Wannan abun wanda bai kai kara ya taka kara karya ba, daga baya su da kansu sun yarda cewa abin da suka faɗa ƙarya ne. Don haka muke cewa gwamnan Neja, muna so Allah ya baka shugaban ƙasa. Daga ka gama gwamna, ka zama shugaban ƙasar Najeriya, ka kawo dokoki masu tsauri wanda duk wani shegen da ya kafurta wani a kan mimbari, wani don ya tsuguna ya gaida babansa, ko ya sha ƙulhuwallahu, ko ya sha wani abu na addini, wallahi iya kafurta wani a kama shi a ɗaure shi kamar yadda gwamnan Neja ka faɗa. Wannan shine addini, don yana cikin abin da ya lalata ƙasar nan. Don haka muke cewa maganan da ya ce na Salatul Fatihi, da shi aka ɗaura auren iyayenku, duk wanda garinsu akwai addini, shekara 40 baya ko 50 baya da Salatul Fatihi aka ɗaura auren babansa. Da ba a samu addinin ba ta hanyar 'yan Salatul Fatihi, da yanzu shi arne ne, da shi yanzu Kirista ne, da shi yanzu wani abu daban ne. Amma Allah ya taimake shi dalilin wannan ya samu addinin Musulunci, har ya zo kuma ya kafurta wanda suke cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda haka gwamnoni, ya ishe ku izina, gashi an yi magana, magana ɗaya, gaba ɗayansu sun ruɗe, sun tsargu. Akwai su da yawa wanda suka yi ta maganganu, zaka ji wannan ya faɗa wai ai idan muka ce kaza mu ma sai mu ƙi zaɓen ka. To kar ku zaɓe shi, ko kun zaɓe shi ko ba ku zaɓe shi ba, la insha Allahu zai ci zaɓensa. In dai don wannan maganar ne, sai dai in wani abu daban ne. Saboda haka gwamna, kada su razana ka, kar su nuna maka firkici, ka tsaya akan wannan matafiyarka, kuma muna taya ka murna da ka gano cewa ga inda matsala take. Allah ya sa sauran 'yan siyasa gaba ɗaya kowa ya gane inda matsala take, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan izala da ba sa cikin wannan abun, muna kiransu su bar izala. Wallahi izala bala'i ne. Kuma izalan nan akwai mutanen da suke ganin mutanen kirki ne, sun shiga ne da suna an ce musu kitabu wa sunna, ba su gane illan kafurta musulmi shine yake hana su shiga aljanna ba. Don haka muna kira zuwa ga al'ummar musulmi, Allah ya raba mu da irin wannan mummunan aƙida. Muna roƙo kuma dukkan 'yan siyasa su yi koyi da gwamnan Neja, a sa dokoki na hana irin waɗannan abubuwa, yanda ƙaramin yaro ya tashi ya yi ta zage-zage. Bari ma in danna mana wani mutum ɗaya a nan.
Da'awar sunna a Najeriya, baka isa ka hana da'awar sunna a jihar Neja ba. Baka isa ba. Yawa. Da shine idan Allah ya so kashe tururuwa ya mata siyasar ka cire maganar Ahlus sunna tsakaninsu da 'yan bid'a, babu ruwanka. Ka je ka kashe wutan gabanka. Ka nemi ƙuri'ar ka ka
To yanzu wannan yaro, don Allah tambaya nake wa 'yan izala gaba ɗaya na duniya. Wannan yaro yanzu in kai ne ka mutu, aka ce ma wannan yaron shi ne ka bari a bayanka, shi ne wanda zai yaɗa sunnan Annabi Muhammadu, shi ne zai yi koyi da halin manzan Allah. Don Allah wannan ko a duniya ne aka ce za a baka tikitin aljanna, akwai wanda zai baka? Ba wai ina magana 'yan ɗariƙa ba, a'a, ina maganan ku 'yan izala. Yanzu Malam Idris, wanda ya bar ire-iren wa'annan yara, don Allah me zai je gaban Allah ya gaya wa Allah cewa yana koyar da addinin Annabi Muhammadu, yana koyi da sunnan manzon Allah, amma ga irin mutanen da ya bar su. Ba koyarwa suke yi ba, ba wani littafi za su ɗauka su koya wa mutane ibada ba, sai dai su zagi wannan, su zagi wannan, amma alhamdulillah, dama manzo Allah ya ce mana, wa fihim takhrujul fitina Wa ilaihim ta'udu. Su Wahabiya dama za su zo ƙarshen zamani, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, a cikinsu ne fitina za ta fito, a cikinsu ne fitinan za ta koma. To ga abin da dai ɗaya daga cikin malamansu daga Bauchi ya bar musu. Irin wannan yaran suna nan birjik, suna nan ba banda cin mutunci da zagin bayin Allah da zagin 'yan siyasa da zagin 'yan izalan, ba abin da suke yi. Kuma 'yan izalan in suka samu lokaci, za ka ji wani lokaci suna suka yaran nan, amma in su samu dama suka samu sun yi firi, ta wa'ina ai 'yan sunna ne, ai wa'ina 'yan kaza ne, duk ƙarya suke yi wallahi. Ta haka ba ku bar wa addinin musulunci kyakkyawan ligacyn da ya kamata a bita ba, ba ku bar wa manzon Allah sunnan da kuke da'awa a kanta ba, ba haka annabi ya gudanar da sunnansa ba. Don haka wallahi kowa ya ji tsoron Allah. Ku bi wa'annan hanyoyin da kuke bi, kuna raba al'umman manzon Allah, kuna zagin mutane, kuna wa'insu abubuwa marasa kyau. Wannan la haula wala quwwata illa billah. Don haka Allah ya mayar muku da kaidinku a kanku, Allah ya haɗa kan musulmi. Kuma muna gaya wa dukkan musulmi da suke ganin muna yawan fitowa muna ma bidiyo akan 'yan izala suna cewa ai muna kaza muna kaza, ba haka ba ne. Muna son a samu zaman lafiya ne. Mun san illansu. Makanike shi ya san inda gyaran mota yake, mai ɗinki ya san inda yake gyara rigansa. Haka almajirai su ma suka san yanda wato addini ake gudanar da shi. Don haka muna kira, wallahi Wahabiya kun cuci mutane. Muna roƙon Allah ya shiryar da ku. Muna roƙon kuma 'yan siyasa, Allah ya nuna muku abin da ya nuna wa sarki gwamnan Neja. Allah ya ba mu zaman lafiya ƙasar mu Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah jama'a, an saurari martanin da ita matashiyar nan ta mayar 'yar jihar Neja ga shi Jamilu da ire-irensa su mai gemu a maƙogwaro a kan wannan bayanai da ya yi. Sannan kuma an ji tsokacin Shehul Hadi a kan duk wannan ƙadiyya da ta taso ta maganganun da shi gwamnan jihar Neja ya yi. Dama an ce maganin biri karen maguzawa. Irin su Jamilu, wallahi Jamilu ya ba shi da kunya, na rantse da Allah, magana ta gaskiya. Idan ire-iren su Jamilu su ne malamai a Najeriya, ba yacce za a yi ƙasa ta zauna lafiya. Allah. Wallahi ba yanzu wannan rashin kunyar da ya fito yana yi wa gwamnan jihar Neja a kan maganganun nan da ya yi, ya isa ya je Burkina Faso ya yi? Billahi lazi bai isa ba. Yanzu ne min minute wallahi tallahi Ibrahim Traore zai sa a kama shi. In yayi wasa wallahi ko yana so ko baya so sai ya zama soja. Ai kwanan nan ta faru, an je ce shi ma aka samu wani malami saboda ma Traore ya sa doka a daina zama a bakin titi ana sallah. In masallaci ya cika a tafi wani masallacin. Malamin ne ma ya fito ya nema ya dinga sukuwa akan Traore saboda ya faɗi haka. Traore ya sa aka kame shi, magoya bayansa suka fito wai za su nuna ba su yadda ba kaza kaza, su ma za su tada jijiyoyin wuya. Traore ya ce a kamo su, sun ƙoshi ne. Dama ana buƙatar ƙarin sojoji a Burkina Faso, duk sai sun zama sojoji. Kuma abin da ya sa su suka yi ta dole sai da suka yi training ɗin sojoji za su zama sojoji. Dan ya ga Najeriya a sake take, su shugabannin Najeriya ba su damu da matsayin da addini ba, da uzurin addini ba, shi sa suke ake abin da aka ga dama. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.